Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Haji Kabir mai ƙoƙari da jihadi da kuma gabatar da abubuwa na ci gaba musamman a jamhuriyar Nijar. Wallahi muna farin ciki, kuma ina farin ciki 100%, kuma da yardar Allah subhanahu wa ta'ala za a ga ci gaba a wannan tsari da ƙasar ta sai wannan shugaban ƙasa Janar Tchiani. Allah ka sanya masa albarka, Allah ka taimake shi, Allah ka masa buɗi, Allah ka sanya masa wisdom da hikima tare da shi. Ma'anar wisdom shine hikima. Allah ka ƙara masa hikima da basira. Allah ka riƙe hannunsa, kai jagora da shi. A ya mataimakin shi, Allah ka ƙara musu haske da basira da son juna. Allah ka sanya musu albarka, Allah ka sanya musu basira da tafiyar da abubuwa. Ya Allah, ka sanya ma wannan ƙasa albarka da wannan mulki. Allah ka taimake shi don ƙudurarsa. Muna neman irin su Tchiani a Najeriya. Allah ka ba mu irin waɗannan mutane. Allah ka kawo mana irin su dubu a musamman a ƙasashen Afirka don mu ga ainihin ci gaba da kuma ainihin ɗaukar tradition. Wannan zaɓe da suka yi, suka ɗauki kalmar Hausa ita ce national language. Wallahi summa tallahi za su ga ci gaban ilimi a nan da gaba. Duk duniya kowace ƙasa da kaga ta ci gaba ta yi amfani da harshenta ne na cikin gida. Wannan shine yake zama musu harshe mafi sauƙi, mafi kyau, abin nan sauƙaƙawa da wajen karantarwa. Ba zan manta ba, a shekarun baya, ina jin a lokacin Babangida, an taɓa yin wani abu a Kano, watan yara aka zo ana karantar da su 'yan makaranta a physics da chemistry, aka gwada karantar da su a Hausa, sannan aka zo aka fitar musu da abubuwan. Wallahi babu wanda ya faɗa jarabawa. To saboda mi? Al'amari ne wanda yake mai kyau, mai kuma sauƙi a gare su, sun san wannan kalma. Saboda a Nijar babu buzu yana jin Hausa, Bafulatani yana jin Hausa, Bazabarme yana jin Hausa, Kanuri dama ka sa su duka abu guda ne. To wane ne za ka ce harshen Hausa ba zai ji shi ba a Nijar? Duk buzun da yake cikin ƙasar Nijar yana jin Hausa. Duk inda yake, in ba jin Hausa yana jin Zabarmanci. Wanda yake ƙasar da duk waɗanda suke tun daga abin da ya kama Filingué har zuwa ƙasar Tawa, Agadez, kowane yana jin ainihin Hausa. Sannan kuma kowane daga cikinsu babu wanda bai auri wani ba. Akwai auratayya har a gidajen sarautunsu waɗanda suke tare. Saboda haka kwanan baya sun yi surutu, wannan abu na yi baƙin cikin shi, kuma na yanzu kuma da ni ga an samu wannan haɗin kai, na yi farin ciki sama da duk yadda baka zato. Na ji kaman ka ɗauki aljanna duniya ka danka a hannuna. Waɗannan abubuwa da suke yi, su sani in suka yi haka, Allah subhanahu wa ta'ala ke ce mana: "Wa'tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu." Allah ce ku zama tsintsiya ɗaya, maɗaurin ku ɗaya, kar ku rarraba. Lalle ne in kuka yi haka za ku ci nasara. Allah ce: "Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin." Kar ku yi rauni, kar ku baƙin ciki, ku ne maɗaukaka matuƙar kuka yi ƙoƙari kuka haɗa kanku. Sannan Allah ke ce: "Wala tanaza'u fatafshalu fatazhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin." Allah ke cewa ku yi haƙuri, ku yi jauriya, kar ku rarraba, ku riƙe kawunan ku. In kuka yi haka, in kuka rarrabu, to ƙarfin ku zai ba mana rihukum ba, bi ma'ana quwwatikum, ƙarfin ku zai kare, za a iya karya ku. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Walaysa minna man qatala lil asabiyya, walaysa minna man da'a ila al asabiyya." Manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake cewa ba ni tare da dukkan mutumin da yake kira dan kabilanci har da kiyama ta tsaya. Zai ce a fasuhuqan, fasuhuqan, a kore shi idan ya zo ruwan sha, zai sha ruwan Alkausara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fasuhuqan, za a ce a nisantar da shi. Allazina baddalu wa ghayru, suna waɗanda suka canza kuma suka baddala, suka musanya abin, sannan wa gayyaru kuma suka canza shi. Saboda haka manzo Allah yake cewa ku tare ta, fa innaha tunatu, ita wari take da ita kabilanci. Saboda haka mu nisanci wannan a ƙasar, kuma lalle ne ku gode wa Allah subhanahu wata'ala waɗanda suke a cikin ƙasa ta Nijar, waɗanda Allah ya muku wata irin rahama, ba kowace ƙasa ta samu irin wannan rahama ba. Allah ka sanya rahama da ɗaukaka a cikin wannan ƙasa na ainihin Nijar, sannan kuma da sauran ƙasashen Afirka na gabaki ɗaya. Muna taya ku farin ciki, muna farin ciki dare da rana da abubuwan da muke gani na alkhairi. Yanzu ga noma da nake gani ana yi, an kawo har Konni, an kai Maraɗi, an kai Zinder, ko ina nan za ku kun kawo karatu ne ga mutanen Afirka, musamman mu a arewacin Najeriya, wanda zai zama mana darasi a gare mu, kuma ƙasa ta za ta ci gaba. Domin duk inda ka ga aka yi haka, India ta taɓa samun yunwa.
Tun daga wannan lokaci da shugabannin suka ce to za su yi maganin wannan abu, har bisa kwanan gobe yau Indiya su suke sai da ƙasa, har nan mu Najeriya muna zuwa a sayo shinkafa daga Indiya a shigo da ita. To wannan shine kishin ƙasa, kuma wannan shine kafa ƙasa. Saboda idan ka ba ɗan ƙasa abin da zai ci, tunanin shi zai canza, hankalin shi zai dawo. Yanzu sai ce to shi kuma menene zai yi ya kawo ci gaba a inda yake, ko kuma a kasuwancin da yake, ko a sana'ar da yake, ko a wani abu da yake, ko kuma a cikin ƙasarsu, ko kuma a cikin gidansu. Da ya kawo ci gaba ne yana ganin nashi ne, to sai ya amfana da ƙasar gaba ki ɗaya. Wannan ba ƙaramin nasara ba ne. Ku gode wa Allah. Allah ka sanya ni'ima da ainihin wadata da kai da tunani da kaifin hikima a cikin wannan tafiya da aka ɗauko na wannan tsari da aka yi. Allah ka sanya albarka a cikin shi. Allah ka kawo mana mu ma canji mafi ɗaukaka ga abin da muke gani a cikin wannan rayuwa, a cikin wannan tafiya gabaki ɗaya. Saboda haka Allah ya sa a dace. Allah ka kai mana ga lokacin da mu ma za mu zo mu ba da gudunmawa a cikin wannan ƙasa wadda za ta zama ita ce za ta zama ainihin jagora, jigo ga Afirka. Domin abin da kuka yi nan gaba dole ne sai kowa ya zo wajen ku ya karɓi kofi, ya duba ya za a yi, wani irin tsari ne kuka fito da shi har kuka zo kuka ci wannan nasara. Za ku zama abin karantarwa. Ku yi haƙuri, Allah ce isbiru wa rabitu, ku yi haƙuri, ku yi juriya. Wallahi antumul a'launa, ku ne maɗaukaka a duniya. Wannan abu babu makawa, wallahi summa tallahi za ku ci nasara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan Allah yana nufin alheri da al'umma ko da ƙasa, to yana shiryar da shugabanninta ne ya baku shugabanni na gari. Saboda shugaba shine kan mutane kuma shine kan al'umma. Adalci shine kan tafiya, kan jagora. Saboda haka kun samu adalci, kuma kun samu shugaba wanda yake jin maganar ku, kun samu shugaba wanda yake adali, kun samu shugaba wanda miƙa rayuwarsa domin ku. Allah subhanahu wata'ala ya taimake shi. Allah subhanahu wata'ala ku ya baku juriya. Sannan kuma duk abin da ci gaban da kuke gani yana faruwa a wasu ƙasashe, idan kuka dage, ku ne za ku zo. Yanzu misali ku ɗauka a ƙasar ku a Nijar, a ce za ana son a yi wani kamfani, a ce kowane ɗan Nijar da yake cikin ƙasar ya ba da jika 5 kurum a cikin wata 3. Idan kuka tara jika 5, miliyan 1, mutum miliyan 1 idan suka bada, kuna da ainihin biliyar 200 a kan wannan jika 5. In aka ce mutanen ƙasa za ku tara trillions da za ku kafa duk irin kamfanin da kuke so ku yi a duniya. Wannan ta haka ne nan gaba za ku iya haɗa kai da Mali da ainihin Burkina Faso da Senegal. In ruwan teku kuke so ku jawo kamar da ainihin Dubai ta yi, za ku iya noma kamfana manya-manya a duniya su kwashe waɗannan ruwan, su buɗa muku shi ya zama manyan-manyan jirage na ruwa suna iya su muku abin da kuke buƙata. Abu ne mai sauƙi, matuƙar kuna haɗin kai, kuna haɗe, to ba ku da matsala, kuma arziki zai sauko muku. Manzo Allah ya riga faɗa yake cewa lalle ne a cikin haɗin kai na al'ummar musulmi akwai cin nasara, akwai ɗaukaka, akwai ƙarfi, akwai ainihin cin nasara, babu kariya, babu ainihin tsoro. Wannan kamar in ka cire tsoro, Allah dama su waɗannan turawan, Allah ce wa qazafa fi qulubihim ru'ba, Allah ya riga ya zuba musu tsoro a cikin zukatansu. Suna jin tsoron ku tunda suka ga sun kun haɗa kai, to Allah zai dinga zuba musu tsoro a cikin zukatansu. Allah ce wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa wa antumul a'launa. Ku kar ku ji tsoro, kar ku bakin ciki, ku ne maɗaukaka matuƙar kuka dace kuka yi abin da kuka gani ya dace. Saboda haka ni ina taya ku farin ciki. Wannan abu akwai wani ambasada na zaman lafiya ya yi wata magana, wannan magana tashi tana da basira kuma ta kawo duk mutumin da yake da ilimi da addini da tunani da sanin ya kamata ya kori kabilanci daga cikin maganar da yi. Saboda ya ce duk wani abin da ake kawa idan ake karrama mutum, sumbul da ake yi na ainihin kere-kere na buza shi ake manna a ƙasa a Nijar a ba mutum. Wannan shine yake nuna maka an girmama ka, kuma babu wata ƙabila da ta taɓa yin kuka don me ake ba da waɗannan abubuwa. Kuma buza kun san cewa Allah ba ku nasara, an kun san kuna da ɗaukaka. Saboda me? In ma duk mutum ake son a girmama, abin da kuke kera da shi ake sumbul da shi a miƙa ma mutum a ce wannan an karrama shi. Wannan ba ƙaramar daraja ba ce a gare ku. Ku gode wa Allah da ya ba ku wannan ni'ima. Ku gode wa Allah da babu wanda ya taɓa magana a cikin irin wannan abu da kuka yi, babu wanda ya taɓa ainihin surutu cewa don me ake karrama ku da irin waɗannan abubuwa. Allah ne ya yi ku ya karrama ku, kuma kowa ya dada karamcin da Allah ya muku. Babu wanda yake muku musu da wannan ni'ima da Allah ba ku. Wallahi muna muku farin ciki, kuma muna ainihin addu'a dare da rana, cikin dare.
A masallatai, a makarantu, muna muku addu'a Allah ya sanya waɗannan hanya da kuka ɗauko, Allah ya kawo muku cin nasara, ya zo muku da arziki da wadata da haɗin kai. Allah ya kare muku dukkan fitina. Duk waɗanda suke kawo ainihin musiba, Allah ka ɗora musu musibar a kansa. Faransa, Allah ka wargaza mulkinta, Allah ka tura musu bala'i. Shugabanninsu Allah ya kakkarya su, Allah ka zuba musu bala'in da ba za su iya kare kansu ba. Ya Allah, tattalin arzikin Faransa Allah ka ruguza shi, tsarin ƙarfin sojanta Allah ka karya shi, abinda suke takama da shi na ƙarfi Allah ka karya shi. Allah ka raba, ka kawo rikici a tsakanin Turawa, a tsakaninsu da su da Faransa da Amerika. Allah ka zuba musu yaƙe-yaƙe, ƙiyayya a tsakaninsu. Allah ka farraka ainihin abin nan haɗin kansu, Allah ka ruguza su, Allah kai daidai da su. Ya Allah ka taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Abubakar Idris Mahmud.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.